Ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu za su ji sunanka.
Sunana Musa Suleiman dan wanzan a Kofar Marusa.
Na'am, Malam Musa, me ya fito da ku a daidai wannan lokaci?
Wannan mun fito wannan rana domin nuna farin ciki na ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wani farin ciki kuke a wannan rana?
Kwarai kuwa, muna nuna cikakken farin cikin mu, kuma wannan farin ciki ba muna yin shi ba ne mu kadai a nan, muna yin shi ne, ko kuma in ce ana yin shi ne daidai abun nan faɗin duniya baki ɗaya, ba wai cikin jihar Katsina ba ko kuma mu ce cikin anguwar da muke wannan zagaye. Don muna wannan muzahara ne ta Maulidi domin nuna farin cikin mu na haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da akwai sauran al'umma wanda ba su fahimci abin da kuke yi ba, suna ma abin kallon bida'a ko wani haramun, wani abu makamancin haka ne.
Gaskiya zan ce i a da, amma for now kusan mun zauna da wasu wanda suke sukan mu, mun bi so suna zagin mu yan bid'a da sauransu. Gaskiya na haɗu koyo da safen nan da dai to wani ya ce ka bani dan farin cikin wannan rana dan Annabi Muhammadu, ka ban cikwici na wannan rana, na ɗauki wani abu ne mai alkhairi ya farin ciki. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke yaƙa mu ta zagi da kuma sharri da sauransu, amma yau an waye gari shi ma ya fahimci gaskiya, ya gane duk abin da malaman su suke faɗa musu cewa ƙiyayya ce ake cunkusa musu da su da 'ya'yansu.
Wannan da alamu kan musulmi yana ya fara haɗuwa kenan.
A gaskiya 100% ko kuma ce 50% yanzu akan shekarun baya zuwa yanzu. Gaskiya alhamdulillahi ana samun ci gaba na fahimta, masu fahimta a ainihin maulidi da soyayyar Annabi Muhammad da iyalan gidansa baki ɗaya. Gaskiya ana samun fahimta sosai, ana samun ci gaba insha Allah.
To wannan hidima da kuke ta yi, wane ne ya gina ku akan wannan turba ɗin?
Wannan wadda ta wannan hidima mun ɗauko ta ne tun daga Sayyid Zakzaki Hafizullah da kuma ainihin amarransa wanda suke kamar mu ce munan Katsina State, kamar mu ce Malam Yakubu Yahaya shine ya koyar da mu wannan hanya, mu bi wannan hanya ita ce mafifita, ita ce mafita ga dukkanin wani ɗan adam da yake doron ƙasa. In dai masoyi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai ibadarsa ba za ta karɓo ko kuma ba za ta cika ba sai da soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa.
To zuwa yanzu ya wani hali malam yake ciki?
A malam alhamdulillah, malam to duk da dai yanayin mutane sun ga zaluncin da aka yi mashi game da rashin bashi passport, kusan muna iya cewa alhamdulillah malam yana samun sauƙi, sai dai mi a yanzu akwai raunuka cikin jikinsa wanda yana neman passport gwamnati ta hana, azzalimar hukuma. Muna fatan Allah ya ɗaukan mana fansa, kuma sakayya sun fara ganin daga na har isa ranar gobe kiyama. Muna fatan Allah ta'ala ya gaggauta hiddo passport ɗin malam ya fita domin samun lafiyarsa insha Allah.
To da ƙarshe, wane kira kuke yi ga gwamnati kan al'amarin fasfot ɗin malam?
So gaskiya ba wai za mu ba roƙo muke ba, ya zama tilas ne gwamnati, ba wai muna bin hadifi ne na addinin Islam. Shi addini ba ya zo mana da rigima. Malam ya nuna mana hanya ce mafifita. Shi addini ya zo ne, tura suna cewa peace, addini hanya ce ta zaman lafiya. Inda neman rigima aka zo ko siyasa, da sun san sun yi kaɗan. Wannan al'ummar da kake gani a duniya ce baki da mutum ya yi sama da miliyan 40. Duka sojojin Najeriya idan ka duba duka ba su fi mutum 15,000 ba in ma sun kai. Ka gane, ko da za a yi to abin nan gaba da gaba ba abin da siya, amma mi kasantuwar hadafin ba shi ba ne ba. Muna ja ma gwamnati kunne da lalle ta gaggauta a hiddo ma malam passport ɗinsa domin ya fice ya samu lafiyarsa. In kuma ba haka ba, wallahi za ta ga abin da ba ta so. Wannan shine sakona daga Musa Suleiman dan wajen Katsina State insha Allah.
Insha Allah ya fi wani daidai na ce daga ƙarshe, wani fata kake yi ga wannan tasha ta mu ta UG Channel TV?
A wannan tasha ta ku ina fatan Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya ƙara haskaka ku inda kuke haska al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ƙara haskaka ku, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma albarka a ciki, ya ƙara muku fasaha da ilimi da kimiyyan zamani. Allah ta'ala ya baku kayan aiki yadda za ku ci gaba da taimaka ma addinin Islam insha Allah.
Ya Allah, mun gode, Allah ya saka
Insha Allah.